Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ku yan uwana na duniya gaba ɗaya, maza da mata, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa, barkamu da wannan dare mai albarka. Cewa da yau muna dare wato Juma'a 3 da watan Janairu shekara 2025. Ina makuwa fata alkhairi da dukkanin masoyan Baba Cani, shugaban ƙasa mai daraja, mai adalci, jangwarzon namijin duniya gaba ɗaya, wanda ya dasa tarihin da ba wani shugaban ƙasa na Afirka da ya dasa. Muna kuma mu masoyanmu wanda suke ƙaunar Nijar, suke ƙaunar mu duk inda suke. Muna jin daɗin irin wato jawabi da kuke muna a bisa kai ga gaskiyarmu da kuma gaskiyar shugaban ƙasarmu mai girma, Brigadier General Abdulrahman Tchiani. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Zaharaddin DCL Hausa. Ina so in san idan ɗan halak ne kai, ina so in san idan iyaye suka aihe ka. Wannan kafa taka mai suna DCL Hausa, daga rana mai kamar ta yau zuwa yanzu, daga yanzu, idan kai ka isa ɗan halaka, uwa da uba, ɗan sunna, kakka ƙara sa rahoton jamhuriyar Nijar a cikin wannan kafa taka ta DCL Hausa. Kuma sannan mun ga wani posting da ka yi a cikin DCL Hausa a zo bisa kai ga kace wai 'yan bori sun hito suna ture-ture, wato baka ji baka daina ba kenan. Na ce baka ji bari ba kenan, baka daina ba kenan. To muna ga gaya maka ne, ni na fito na yi magana a matsayina ta cikakken 'yar jarida ta gidan talabijin ta ƙasa Télé Sahel, RTN Sahel TV, a nan babban birnin Yamai. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ina sanin kai in dan suna na dan halakina da Freedom su daina saka muna rahotanni na Nijar. In iya ne sauran 'yan jarida 'yan cirani waɗanda suka shiga aikin jarida da yunwa, waɗanda suke aikin jarida ba tsakani da Allah da saboda su sa hitina tsakanin ƙasa da ƙasa, duk mun san su. Wallahi in suka ƙara posting kin duk wani labarai namu ko rubutu ko rubutawa haka da Hausa ko da Turanci da sauransu, ko kuma 'yan Nijar su zo su yi interview, duk 'yan Nijar waɗanda suka kai cikakkun 'yan ƙasa, 'yan Nijar maza da mata, yaro babba, tsoho da tsohuwa, kai ƙara miƙa interview kishi a DCL Hausa ko Freedom ko wani rediyo ko talabijin mai kama da haka nan. In dai maƙiyi ne namu na Nijar, maƙiyin Allah da Annabi ne, ko da a nan Nijar kin yake, mu nisanci waɗannan ire-iren munafukan azzaluman 'yan jarida ɗaiɗaiku daga cikin mu, ban ce duka ba. Da akwai 'yan jarida na gaskiya waɗanda suka san me suke yi, akwai 'yan jarida waɗanda 'yan hujja jari ne, 'yan yunwa, wanda abin da bai kai taka kara ba a basu don su zo su ci zarafin wata ƙasa ko su ci zarafin wani. Zaharaddin DCL Hausa, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Muna son mu san kai ɗan halakka ne ko ba ɗan halakka ba ne. Kafarka DCL Hausa kar ta ƙara rubuta wani abu na Nijar, dan ba gadon ka bace Nijar. Ba dole bane sai ka yi amfani da Nijar ka samu wani abu. Ka hita sabgan Nijar da duk wani ɗan karan kaɗaniyan ɗan jarida wanda zai ce ya yi magana bisa Nijar, ya zo ya ɗora muhawararsa ta ƙarya ta banza. Allah ya isa tsakaninmu, kuma alƙunutu mun fara tuni. Wallahi mun fara tuni, kuma daidai muke da kowa. Azzaluman 'yan jaridu ɗaya daga cikinmu waɗanda ba su san ciwon kansu, ba su san ciwon ƙasashensu ba, wanda ba su san ciwon talakawan cikin ƙasashensu ba, sai kansu suka sani, su samu abincin da suka ci, suka ɗan yafa ma bakinsu da iyalansu na zamba cikin aminci, wato kuma na cuta. Akwai ranar ƙin dillanci, kuma za mu haɗu gaban Allah. Allah ya muna baƙar isa biskanku. Ba dole ba sai kun yi rahoto, kun yi posting ko kun kafa a sadarwar ku sannan za ku samu akalla ko ai wani abu. Kun sa ma Nijar ido, kun sa muna idanu. Wallahi mun ishe ku riga da wando, mun ishe ku riga da wando. Ko ba mu ba, Nijar ta isa kowa riga da wando. A shirye muke. Allah ya muna isa, baƙar isa. Allah ya saka muna. Muna sani idan ɗiyan halak kuke ko ɗiyan sunna kuke. Muna iya sani wanne ne ku cikin ku. Ku bi ku yi sabga ku, mu ma mu yi sabga ku. Eh, mu muna son 'yan jaridu masu adalci wanda suka sani suke yi, masu mutunta na gaba da shugaba na kowace ƙasa. Muna son ɗan jarida ya darata yaro babba duk inda yake. Wallahi ba irin naku aiki ba, azzaluman banza, azzaluman yohi. Kuma ni a shirye nake, nace muku ni ba matsoraciya nake ba. A shirye nake, a shirye nake, ba boyayya nake ba. Muna sanin in ɗiyan halakki ne ko ɗiyan zakka, ɗiyan shagu kuke. Ku sha ma Nijar Lafiya, ku hidda idanunku bisa Nijar. Ku je ku yi harkokinku, ku yi ma kowa tambayoyi da kuke so kaf cikin duniya, amma ku bar Nijar haka nan, ku ƙyale ta. Kuma idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuma kuna barin mu, wallahi tallahi kuna barin mu, dan mu ba warin ku ba ne wallahi. Wassalatu wassalamu ala nabiyyu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam. Ya ku yan uwa na duniya gaba ɗaya, maza da mata, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, a wannan rana, ranar Alhamishi, muna 2 da watan Janairu shekara 2025. Sai mu kai godiya mu zuwa ga Allah mai kowa mai komi da ya so wato ya nuna muna wannan dare, daren Juma'a, wato kuma Allah Ubangiji ya sa mu ga Juma'a lafiya cikin yardarsa. Ya Hayyu ya Kayyum, muna godiya. Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wasallam abin yabo. To, ya ku yan uwana masu daraja, mun ga soyayya, mun ga soyayya, mun ga soyayya, mun ga ƙauna. Idan aka ce soyayya gami da ƙauna, ita ce gaskiya. Ba soyayyar baki ba ko zuciya ba, soyayyar ra'ayi ba, ba soyayyar dan abin da kake samu ya kubce maka, wato kuma sai abin ya zama hauka hauka. Ba irin ƙaunar da muke niciya ba. Mu ƙauna ce muka gani, soyayya gami da ƙauna. Kuma wajen shugaban ƙasanmu, babanmu, baban talakawa, shugaban ƙasa mai adalci, mai alfarma, wato jangwarzon namijin Afirka gaba ɗai, da ya kafa tarihin da babu wani shugaba na Afirka da ya kafa wannan tarihi. Don haka wannan kowa ya ga a ƙas, wannan kowa ya gani, yaro da babba, tsoho da tsohuwa, musamman ma masoyanmu, masu ƙaunanmu, maƙwabtanmu Najeriya. Wallahi tun daga yara cikinsu 'yan arewacin Najeriya, tun daga malumansu 'yan cikin arewacin Najeriya 'yan albarka, tun daga shugabannin ku 'yan arewacin Najeriya 'yan albarka, 'yan arziki, wallahi mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Kun nuna muna ƙauna, kun nuna muna soyayya, kuma kun nuna gaskiyar lamarin akan shugaban ƙasarmu mai girma General Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wato Allah abin godiya, annabin abin yabo, sallallahu alaihi alihi ta'ala wa sallam, domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira. To, gangan gangan gangan, wannan gaisuwa ce ta musamman zuwa a gare ku masoyan Baba Cani, shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ƙasan da yake son talakawansa, yake son ƙasar, kuma ƙasar take a gabansa, shugaban ƙasan da bai tsoron komai, ya riga ya zama bubuwa, wato tadama karnuka na Afirka, 'yan lashe-lashen makuran, wato hankali, ya riga ya zama ruwan dare mai daka duniya. Baba Cani, wallahi mun gode ma Allah da ya nuna muna wannan shugabanci naka, da sojojinmu rankatakaf na jamhuriyar Niger, da kuma sojojinmu wato na Mali cewa da Bamako, da sojojinmu na Burkina Faso cewa ga Wagadugu, wa'annan ƙasashen guda uku na yankin Sahel cewa da AES, ƙungiya mai baba fitukar wato kokowa da dukkanin wani ɗan ta'adda da ya kai ɗan ta'adda, wadda take kokowa ta ƙara ƙwato muna inci ƙasashen nan guda biyu, wanda take son ƙasashen Afirka, suke son al'umman ƙasashen Afirka da Turawan mulkin mallaka suka riga suka mai da Afirka ba bakin komai ba. To wannan kakarku ta yanke saka. Wannan ƙungiya ta AES ta yankin Sahel, ƙasashe guda uku cewa da Niger, Mali, Burkina Faso, wala za ta hidda muku takaici bi iznillahi ta'ala. Za ku ga a ƙas insha Allah. Kuma gaba gaba da AES, kun ga logo, wato tambari, ma'ana tambarin wannan ƙungiya ya fito yau da kwana 3 tambari. Alhamdulillah, mu a ci gaba da yin hassada. Hassada nan ita ce take ƙara mu gaba. Mu mun hijin ma kwari karhi gwiwa, mun hijin karhi ma sosai. Wannan shine yake nuna alama akwai nasara cikin tahiyan nan. Wannan shine yake nuna akwai sa'a, kuma Allah ya yarda da wannan shugabanci naku na shugabanni guda uku na ƙasa guda uku na yankin Sahel AES, cewa da babanmu maganin kukanmu mai daraja mai kima, a buga a barka gani dan bari ne, sai dai baƙin ciki ya tsone idanun maƙiya, maƙiyan Niger, maƙiyan ƙasashen nan guda uku, maƙiyan ƙungiya AES. Gaba gaba dai Niger, gaba gaba dai Mali, Gaba gaba dai Burkina Faso. Mun ce sai Allah, mun ce Annabi Rahama Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun ce shugaban ƙasar mai alfarma mai girma General Brigadier Abdulrahman Tchiani, jangwarzon namiji mai farin jini a Afirka. Wallahi ko a can kin da ake maka ƙiyayya, tun daga Faransa kin har ta sauko a cikin Afirka nan makwabcin mu Najeriya, wasu nake waɗi, wasu 'yan arzikin 'yan arewacin Najeriya, akwai yara a ciki, akwai maluman su a ciki, akwai gwamnatin su a ciki. Ba wannan gwamnatin nan, ni a wurina ni ban ce ba akwai shugaban ƙasa ma a Najeriya. Tsakanina da Allah da Annabi, mu a wurinmu wallahi babu shugaban ƙasa a duniya ma kam in muku ta babban mahaukaci. Shugaban 'yan ta'adda dai ba irin namu ba ne nan na Niger. Wallahi ba irin namu ba ne. Ku daka kuna bari, ku daki, ku daki, ku daki, ku bari, ku gaji. Ba yanda za ku iya da Niger, ba yanda za ku iya yi da Najeriya. Uwayen gidana na Najeriya, ina neman afuwa da gafara zuwa a gare ku. Ina da uwayen gida ɗauko daga maza da mata, manya-manyan uwayen gida, wallahi ina da su. Allah ya bar ni da ku, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga yi muku kara dalilin wa'annan uwayen gidan namu, dalilin malumman ku, ɗaya daga cikin wanda suka san Allah, suka san annabin rahama, ba irin malum malum ba waɗanda suke zawa suke shiga rikicin wato gwamnatin Nijar da gwamnatin Najeriya, har ya kai ba su fito su faɗi gaskiya, ga gaskiya suke taushe gaskiya sai su faɗi ƙarya. Akwai ranar ƙin dillanci, kan ku manta, kuma komin nisan shi ba ƙasa zata. Wannan magana ta mu ta babanmu mai tausayin talaka, ba irin naku shugaba ba, shugaban 'yan ta'adda mai lasa ma Macron ɗan lashe-lashe da karnukansu na tare da shi. Ni wannan jahilin dabba zakka bani da lokacinsa, ko kiran sunansa yayi kaɗan na kira sunansa. Mawaƙi a cikin mawaƙan ma, duk mawaƙan Najeriya sun hika asali, sun hika komai, sun yi ka alfarma. Wato duk uban da ma yake bibiyar ka da 'yan jaridun da suke kama maka kana cin zarafin Nijar da shugaban ƙasarmu da bai san Allah ya yi ruwanku ba. Tun daga jaridar da suke kama maka Freedom, DCL Hausa, shi Zaharadin, za su ga ƙwaryarsu, za su ga kayansu cikin ƙwaryarsu, sharwarsu. Insha Allahu, ba dan sun taɓa Nijar ba, sun taɓa shugaban ƙasarmu mai girma mai alfarma General Brigadier Abdulrahman Tchiani. Wallahi tallahi ba ni na faɗa ba, Allah ya faɗa kuma cikin Qur'ani mai tsarki. Saboda kun zalunci ƙasarmu, kun zalunci mu 'ya'yan ƙasar, kun zalunci shugaban ƙasarmu, kun tashi kun ce ku tozarta mu, mu ba mu tozartuwa. Ku jira sakamako wajen Allah subhanahu wataala, domin Allah ne ce duk wanda aka zalunta yana jira ya rama ma wanda aka zalunta. An zalunci Niger, an zalunci shugaban ƙasarmu, kuma haka zalika an zalunci 'yan Niger. Amma ka ku tsammanin kun tozarta mu ne, mu ba mu tozartuwa. Kuma 'yan Niger kuma ya gare mu ba tsoro ba. Na rantse da Allah na gaya maka, shi wannan jahilin mawaƙin da mabiyansa karnukansa, na rantse da izi 60 ta Alƙur'ani, yanda muke jin haushin shi yau, ko mace guda kaɗai ta isa ta hidda takaicin Nijar bisa kai gare shi da duk wani mabiyansa. Ba ku taɓa ganin faɗan ɗan Nijar ba ne ba, ba ku taɓa gani. Ashe za ku tashi kuka ce mana mahaukata, duk mun ɗauka mun haɗe duka ku ce jahilai, mahaukata kaza. Duk wanda ya tashi Najeriya babban ƙasa ce, Najeriya kuɗi gare ta, hatta da maluman ku wasu ku duba waɗanda suka san hadisi, suka san komi, suka sha wutan makaranta, ashe ta banza ce. Wai su ne za su zo su ce wai har na ga wani malami, wai duk malam ta kashi wanda ba ma ce mishi malami, wai ya rantse da Allah wai duk da halin da Nijeriya take ciki wai ta fi sauƙi, wai har da to a ja e baka fara naku sauƙin kuka sani, mu namu muka sani. A ja e baka fara, talakan Nijar abin da zai ci, mai kuɗin Najeriya wallahi tallahi ɗai ɗai za su iya ci shi. Ban ce babu ban yin jam'i. Lalle mun yarda Najeriya ƙasa ce babba, kuma akwai arziki, akwai kuɗi. Mu ba mu raina Najeriya ba, mu raina ƙasar ta ba, ba mu raina ire-iren wato talakawa masu albarka cikin arewacin Najeriya. Su muke tausaya ma, wanda ba su ci ba su sha ba. Kuma ire-iren su suna nan wanda Baba Tchiani ya karɓe su da hannu biyu, ya ciyar da su, ya shayar da su, ba gori ba, ya musu wuri. Mun je na tai mun ɗauka. Ina aiki a gidan talabijin na ƙasa a nan babban birnin mai jamhuriyar Nijar. Mun tafi aiki cewa da mission, mun ɗauko su 'yan gudun hijira, sai da na hawaye. Duka ba ku ga wannan ba. Kuka zo ku kuna da bakin magana. Ku bari masu albarka cikin 'yan arewacin Najeriya kalilan ku su yi muna magana, amma ba ku za ku mai da mana raddi ba. Jahilai da kuke iya ce ma wasu jahilai, ga ku jahilai, ku kun manta bala'in da kuka yi muna, kun aza mu kuka yi ma bala'i, kuma alhali kuma kanku kuka yi ma.
Ai sai Nijar ta mutu da 'ya'yan Nijar sun mutu sun kwanta hannunsu na dama, ba su manta abin da kuka yi muna ba. A lokacin da aka yi juyin mulki, abin na sho yana zafi zafi. Wutar da kuka katse muna, jaririn da ya rasu, Allah ya kawo rasuwarsa lokaci yayi, amma akwai sila. Saboda ba wuta, oxygen, ba oxygen, ba wuta, masu asthme, waɗanda suke da tension, suke da komai, tun daga jariranmu, tsohinmu, matasanmu, irin abubuwan da muka gani, ai mu mun ga ishara Nijar. Amma kuma Allah yana bayan mai gaskiya. Allah ba dan gidan uban kowa ba ne. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma gaskiya kuma ta fara halinta. Sannan kuma mu sai mun mutu ba mu mantawa. Ai wannan abin ba za mu manta shi ba. Muna ga dibin wa'ansu abubuwa ne na duniyan nan, ba wurin zama ba ne ba, shi yasa muke ƙyale duk wa'ansu abubuwa. To wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, irin karar da Nijar ta muku, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Nigeria mi tai muna? A gaya muna. Kuma ana Nigeria mai faɗin ƙasa, Nigeria mai kuɗi, duk mun yarda da wannan. Amma ku sani, jahilai daga cikin ku, 'yan kalilan 'yan Najeriya, da ku nake magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da Niger da Najeriya babu wanda zai iya rayuwa sai da wata ƙasa. Wannan ku rubuta ku aje, da kuɗinku da kominku da matsayinku. Mu muke shiga da 'yan Chadi da 'yan Kamaru da 'yan komi, mu je mu muku sayayya a Najeriya. Mu muke kawo dukiyanmu kuna saida muna. Kar ku manta da wannan fa. Duk abin da kuke tamaka da shi, idan ba ku samu aka shigo ba aka sai wannan abin, banza ne. Da wannan da kuɗin naku da tamaka taku za ta je banza, zero. Ina son in tunatar da ku ne, su waye suke ƙara Najeriya in ba mu ba da 'yan Chadi da Kamaru da ko ina? Kuma ina kira 'yan arewacin Najeriya, ku yi min gafara, ku yafe mini. Ina son ku ƙara mini afuwa, ni ba zan yi jam'i ba. Akwai na gaskiya, mun ga soyayya, mun ga ƙauna, Allah muku albarka. Daga nan jahilan 'yan Nijar ce ɗaiɗaiɗai ku daga cikin 'yan siyasa waɗanda sun fi son mutum, sun fi bin ra'ayi da ƙasarsu, Ubangijin Allah ya toni asirinsu, Allah ya ka ƙara toni asirinsu. Ya Hayyu ya Kayyum, ka kare mu ƙasarmu da sharrinsu, kuma ka nuna mana su, su ga kare biri jini. Haka zalika jahilanku daga cikin Nijeriya su ma, waɗanda in ba jahilci ba, kai ba ɗan Nijar ba, kai baka da uwa, baka da uba, kawai kai santul santulu, kawai dan dai rainin wayo da jahilci, capacity jahilci na musamman, wai mawaƙi a cikin mawaƙan ma wanda bai ma kai ya amshi sunansa mawaƙi, dan ai waƙa ba hauka ba ce. Waƙa na 'yan siyasa ba hauka ba ne, ƙarni ƙarran ɗan siyasa. Wai sun zo, wai ya bi wasu, ana bin mutane, duk muna da labari, ana ba da kuɗi a fito a zagi shugaban ƙasarmu mai girma Baba Tiani. Duk abin da shi yake shibkawa muna da labari a hannunmu, kuma zai shigo a hannunmu. Ko ba Rarara ku hutu ba, zai shigo a hannunmu, kuma ya kaɗan na kafa fotonsa a nan wurin. Da mabiyansa 'yan lashe-lashensa sun yi kaɗan. Sannan muna kira da 'yan Nijar, duk wanda yake son interview, kai ya ƙara interview, ma'ana kai ya ƙara shiga DCL Hausa wurin Zaharaddin ya yi interview. Kai ya ƙara, don babu ƙaton maƙiyin mu irin shi. Sannan Freedom su ma duk mun gano 'yan bayan Bazoum ne, an riga an saye su. Dukkan su 'yan bayan tsohon shugaban ƙasa ne Bazoum. Wallahi muna da labari. Ni ina dannewa ne, amma zan fiddo abubuwa da dama, kuma asirin ku zai tonu. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan wanda ya wasa da mu da ku, Allah ya tsine ma wani albarka. A matsayina na cikakken 'yan Nijar, ba ke kanda ba wadda ƙawa ta kawo ba, uwa da uba, ba uban da bai sani ba kafin Nijar. A je a tambayi asali na, ni wannan zakkan mawaƙan ma Rarara. Billahi lazi akwai waɗanda suka kira ni suka ce mini, "Maryam, kin fi ƙarfin nan. Ba yaranki ko kuma cikin 'yan Nijar, ki bar 'yan réseaux sociaux su ba da amsa." Na ce rigan nan na cire ta, ta sarauta na aje ta gefe. Na ce na fito da sunan 'yan ƙasa, cikakken 'yan ƙasa, don in kare ƙasa ta da shugaban ƙasa ta, bugu da ƙari mai girma General Brigadier Abdourahamane Tiani. Na ce ina da wannan izini, shi yasa na fito. Aka ce wallahi kin yi gaskiya. Na ce to ku bar ni, ko gobe sai na fito na kare ƙasa ta da shugaban ƙasa ta, saboda na cire wannan riga. To ni kai, billahi lazi, takalmina da nake sa a ƙafafuwa na, wallahi sun hika. Karan mawaƙa, karan 'yan siyasa, ka hutu, sun hika. Ka zo ka tambaye asali na a Nijar, ba sai na buɗe bakina daga gidan uban da na fito. Ni na yi ƙarhinka, na fi ƙarfin waɗanda suke bibiyar ka. Sannan ina magana ne akan da na fito ne kawai a matsayina na cikakken 'yan ƙasar Nijar wadda ba ƙawawa ta kawo ta ba, da in maida maka raddi. Wato ku ni kan kaina ni wallahi ba mu dace da kai ba sam. Billahi allazi la ilaha illa huwa, takalme na da nake sakawa ya fi ka. Dan ni zan iya saka ka yi waƙa, ka buga mini ganga. Gado na ne, ka buga mini ganga ka hutu. In ba jahili ba da Waɗanda suke biya ka 'yan gidan Radio Freedom da TCL Hausa, jahilan banza, jahilan yoyi, kana ɗan ba su kuɗi. 'Yan yunwa, 'yan jaridar da kenan da muke magana. 'Yan yunwa, 'yan jaridun da muke magana kenan, wanda ba su san ciwon ƙasashen su da al'umma cikin ƙasarsu da Afirka gaba ɗaya, ba su san ciwon kanta ba. In aka ba su abin da za su ci, shi kenan abin ya ishe su. Su ta wadatar su, ɗan dubun su 20, ɗan 30,000, akan kuɗi za su iya yin komi. Allah shi wadaran naka ya lalace. Kun ɓata muna aikin jarida, Allah ya saka muna biskan ku, Allah ya isa muna. Kuma a shirye nake. A shirye nake fa, ni ba na tsoro, ba na ja da baya. A shirye nake. Kuma mu haka muke so ku ta yi, muna jin daɗi. Wallahi shugaban ƙasar mu ya kai. Ya tada muku hankali, ya tada mu shugabannin ƙasashen wannan shugaban 'yan ta'adda hankali, ya tada mu kaf marasa gaskiya 'yan arewacin Najeriya, gwamnatin wannan matsiyaciyar gwamnatin nan ya tada musu hankali. Wallahi kaɗan kuka gani. Kuma kar ku manta, matasa na Niger, ina so in ga muku har na Najeriya, arewacin Najeriya, mu tashi, mu tashi tsaye, mu gama kanmu, mu bar wa'annan kankastattu wa'anda ba su san abin da suke yi ba. Mu tashi tsaye, mu yi tsayen daka. Abin da fa shugaban ƙasar mu ya faɗa cewa da akwai nasaru waɗanda suka zo aka musu aka saka aka aza musu aka aje musu bazikin su a nan wajen Sokoto, Birnin Kebbi, Zamfara, har Maiduguri, wallahi da gaske ne. Mu kuma mun ji wasu daƙiƙun malumai daga ciki da daƙiƙun gwamnati daga ciki. Dan ni wayannan a wurina ba malumai ba ne. Duk malamin kirki zaka ji shi ya shiru na Najeriya da Nijar, ba zai magana ba. Billahi lazi in buku daidaita ba ku batawa ba. Amma wai kuka zo kuna kiran zargi, wai zato, wai shugaban ƙasar Nijar yayi zargi, wai yana zargi zato. Uban gidan uban waye gai ya ce zato ne da zargi ne yake yi? Waye ce muku yana zato da zargi? Dan uban waye ya ce muku yana zato da zargi? Zato da zargi haramun ne ko da zama gaskiya. Ku tsaya ku saurara, ku koma baya ku yi tariya. Ya ce akwai su ne an kawo, kuma ya je ya yarjejeniya da Faransa. Bayan da za a yi ku ce mu zo mu saki jiki da ku bayan mun ga abin da shugaban ku ya je shuka Faransa? Ba yiwuwa ne wannan hulla, ba za ta yiwuwa ba, kuma ba za mu yarda ba. Mu talakawan Nijar, mu ne ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar mu ma abin da talakarsa yake so yake ma. Allah maka albarka, Baba Cani. Allah maka yawancin rai, ka dinga daddaka waɗannan munafukan Afirka. Mu haka muke so. AES gaba gaba dai. Dan haka aje a ƙara ilimi na addinin Musulunci da na boko. Wannan zakka mawaƙa na Najeriya, sakaran banza, hada waiwaitowa wai rubuta umarni muka ba da. Ka san da wani abin ko wawa baya yin shi, wawa ma baya yin shi. Wai ya rubuta wai kwana 20 da nawa wai shi maido. To mu shugaban kamar shugaban 'yan ta'adda da sai dai yawon cewa da ECOWAS da makurankin ma sun san wace ce Nijar, sun san wane ne Baba Cani. Kuma mu zuba zuba, abin nan da aka tsoro sai ya faru. Na rantsi da Allah, abin nan da ake tsoro ko ba ku san halin ɗan Nijar ba ne. Akan Nijar sai dai a cire muna rayuwa. Akan shugaban mu Baba Cani sai dai a kare biri jini. Kuma ba mu yarda da sasancin komi ba. Ba mu yarda da sasancin kowa, kowa ya zamna a wurinsa. A bar mu da jahilcin mu, a bar mu da talaucin mu, a bar mu da komin mu, da talaucin mu da komin mu. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku yi zaman ku da arzikin ku, ku yi zaman ku da babban ƙasar ku, ku yi zaman ku da duk abin da kuke tamaka. Mu gani wane ne abin zai fi damuwa. Kun san da ɗan Nijar zai iya haƙurin komai. Kun ga komai, kun ga ishara da ɗan Nijar. An raba mu da wuta a lokacin abinci aka yi komi, mutuwa mun kai ko lumfashi muka fasa yi, sai abin da ci gaba. Billahi lazi imanin ne ba guda ba, kuma addu'a muna ciki. Ku tsaya ku shiga sakamakon ku. Wannan gwamnati bi iznillahi Allah ya dora ta, kuma shi zai juye ta da addu'a. Ta Tinubu ko ba za ta kai 2027 ba, 2027 ba zai kai shi ba wallahi. In Allah ya duniya don annabin rahama, mu addu'a ne muke tamaka da Allah. Wallahi ba mu tamaka da tsafi, ba mu tamaka, addu'a ne. Allah nan da ya dora shi, shi zai juye su, ba ma sai kai 2027 ba insha Allah. Kuma ku rubuta daga yau ku aji. Kuma ni ban tsoro, kuma ƙasar Nijar ta ƙasa ta ba ta tsoro, shugabana bai tsoro. Kuma ko gobe sai mun fito mun yi magana, ko gobe sai mun fito mun yi magana. Ina ma kowa gaisuwa, ƴan masoyan Nijar, ƴan gwagwarmaya na cikin TikTok, Instagram, Facebook, mazan ku da mata, Allah ya saka muku da alkhairi. Gami da saura masoyanmu, masu ƙaunar mu 'yan Najeriya da suka ɗauki wato maganar shugaban ƙasar mu gaskiya, suka ga komai. Ga 'yan jarida ana kamawa saboda sun nuna bidiyo na turawan da aka zo aka aje su, aka aje bazikin su. Ga sunan abokan aikin mu 'yan jarida ana ta kama su. Gaskiya ta yi halinta, ba a taɓa ce inda aka ce gaskiya ta ƙare sai da ce ƙarya ya kashe borin ƙwarya. Wannan haka take.
Kuma mu je zuwa zuwa, za ku ga ɗaya bayan ɗaya. Muna muku a fatan alkhairi 'yan arewacin Najeriya, masoyan mu, Allah ya bar mu tare da waɗanda muke mutunci da su, Allah ya bar mu tare. Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh. Sai Baba Tchiani, Niger, AES gaba gaba dai. Wallahi mun yi gaba, mun yi nisa, ba mu jin kira. Mun ce Allah, mun ce Annabi, mun ce AES, mun ce General Brigadier Abdulrahman Tchiani, mun ce wato shugaban ƙasa Assimi Goïta na Mali, mun ce kuma Captain Ibrahim Traore na Burkina Faso. Allah ya bar mu su, amin summa amin.